Sau da yawa matasa suna wasa da ƙananan sana'o'i, musamman idan suka yi karatu suka ga sun mallaki takardar matakin diploma, NCE ko kuma uwa uba matakin digiri, sai kaga suna zama ba tare da wata sana'a ba, sai su zauna zaman banza suna kallon sai gwamnati ta ba su aikin yi, wanda a cewar masana rashin aikin yi da kuma dukufa ainun kan kasuwanci yana daga cikin matsalolin da ke ƙara ta'azzara harkokin matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. A bisa ga haka ne dai tashar IMS Online TV ta shirya tsab, inda ta fito muku da sabon shiri mai suna Matasa Ku Kama Sana'a. Wanda daga bisani muka samu damar zantawa da matashin ɗan kasuwan nan mai sana'ar sai da lemu a ƙaramar hukumar mulki ta Jega a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, wato Alhaji Tukur Wasoso Jega. Alhaji Tukur Wasoso dai ya kasance mai taimaka ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi, inda ya muna bayanin sabon shirin da ya yi domin ba da tallafin magunguna ga marasa lafiya kuma kyauta. Bugu da ƙari, Tukur Wasoso ya ware wasu maƙudan kuɗaɗe wanda ya samar da likafani mai tarin yawa wanda za a dinga basuwa domin suturta mamata, wanda a cewar Wasoso ya yi hakan ne a matsayin hubusi.
Na farko dai sunana Alhaji Tukur Wasoso mai lemu Jega. Alhamdulillah, na farko dai duk abin da zan zo in maka bayani akan shi sai dai in faɗi wani ƙila in ba wani. Wanga abubuwa duk wanda ya san Wasoso tun tashi muna yara har zuwa ga yanzu, in Allah ya yarda a bisa ga alkhairi ya sani. Kuma wannan abu ba shine wai ko na farko ba ko kuma abin a zo a gani. Muna abubuwa daban-daban kamar yadda aka gani ko aka saba gani a kai, ba gehen magani ba, amma da yake yanzu gehen magani aka tambaya a kai, to shine a daidai mai bayani a kai. Na farko, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ka samu kanka ka bar dubin wanda ya fi ka, ka dubi wanda ka fiya. Kuma tsakanina da Allah ni ban taɓa dubin wani ya hi ni ba. Ni abin da ka dubi wa na fiyawa ka san taimako. A cikin lamurka na ma har ina roƙon Allah, Allah kai ya bani abin da ba zan iya ba al'umma shi ba. In dai zaka zo man da lalura na fi ƙarfin abin kuma in tabbatar da buƙatar ta gaskiya ta, to in Allah da za a yi maka. Da kan magana akan buɗe wannan matsalar magani, gaskiya na yi shekara 5 ina tunanin yaya za a yi in ba da gudunmawa ga talakawa. Da kunne na na jiya lokacin da aka a tambayi wani a ce kai baka lahiya ba dan me baka zuwa asibiti, ya ce to ko na tai asibiti waye zai bani magani, ban da kuɗin siye. Wata kuma ɗanta na kuka a ce ki kai shi asibiti, ta ce wallahi ko ta kai shi ba ta da kuɗin siye. To na daɗe ina ta ƙoƙarin yaya za a yi in ba da wata gudunmawa a gehen magani. To amma akwai shi abin da ka hana ni sai in dubi duk abin da za a ce ba yau za ka yi, in kai yau baka ƙare ba, in kai gobe baka ƙare ba, in kai wata guda kana yi baka ƙare ba, shekara guda baka ƙare ba, abin da aka so kullum ne ka yi. To duk abin da za a ce kullum kullum ka yi, to abu ne mai yawa, sai ka bi tsari ka duba ka ga ya za a yi shi in kana yi. To wadda Allah ya taimake mu cikin ikonsa, ina ta dubin da shawara ta mutanen da ya dace a kai har dai muka kai ga wannan matsayin, saboda talakawa su ji sauƙi musamman a gehen malaria. Don in ka lura ciwon da ka damun mutane bai wuce malaria ba. Za ga wani tana sa shi amai da gudawa, wani ya yanke ya faɗi, ko wani zazzaɓi, wani ciwon ciki, kowa dai da irin abin ta kawo mai. To shi yasa muka tsaya muka tunani ya za a yi mu bi hanyoyin da za mu samo magunguna domin mu taimaka ma al'umma. To mun bi hanyoyin da fannin da duk allurai kamar da gani nan allurori, babu allura wadda aka nema ta malaria wadda bamu da ita shagon ga. In dai allura ce ta malaria ko wace kala ta muna da ita. Shi yasa kuma ko magunguna ban so kala ɗaya ko biyu ba, muka so magunguna kala daban-daban su ma, saboda ko da mara lafiya ya taho za mu tambaye shi wani irin magani ne ka saba sha. In allura ta aka saba maka, wace irin allura ta aka saba yi maka. Kamar da ganin ruwan sha su ma duk kalar ruwan da ka san ana samun mutum na jiki babu irin wanda bamu da su. Su ma mun sayo su mun tanade su. Kuma wannan abubuwan da aka gani za su kasance akan taimaka ma ƙananan yara da mata. Don a farko gaskiya dai na yanke shawarar duk mai buƙata, maza da mata, sai muga wajen an sa abin, saboda in aka ce abu na kyauta na, ko kai ba za ka ji daɗin a ce matarka ta zo tana goriyo da maza ba, saboda wasu matan aure na, wasu zawarawa na, wasu 'yan mata ne, wasu dattijawa na. To in aka ce ana gauraya maza da mata, ba ƙarfin su guda ba, kuzarin su guda ba, za a ƙara taushe mata haƙƙin su.
To shi yasa dai muka yanke shawara na bar mu mata da ƙananan yara wannan. Sannan maganin da gani nan cikin wannan shagon, tsakani ga Allah, kashi 1 cikin kashi 5 ba gani a nan shago ba. Mai martaba Sarkin Kabi da ya zo nan ya ga abubuwan sun yi an cinkwashe shago da kaya, ce ba haka daidai a ba. A tsara yadda za a zo a bar magani nan, ana samun wurin shigowa, ana samun kuma mutane za su tsaya bakin kowa, don bai wa ajiye har magani bakin kowa. In an zo an sa abu, wani mana iya ba wannan ya sata, ba a san irin guguran da za a iske ba. To don haka a samu sito wanda za a ajiye wasu kaya. To kaji sanadiyar da muka rage kaya muka samu sito. Kamar misali, in allura ta kala allura ta kusa karewa, sai mu ebo kalar ta. In magani ne kalar da ya kusan karewa, sai mu ebo shi. Kuma akwai allura ta tetanus, saboda ana yawan samun haɗari, sai ga an samu haɗarin mashin ko mota, ko kuma na taka kwalba ko kusa, bai ta aka mai allura tetanus ba, har tetanus sai ya zan ya shiga. To shi ma wannan mun yi tunani akan gefen shi, mun so allura ta tetanus. Duk inda aka samu irin wannan matsalar, a sheko da gudu a zo a mutum allura cikin gaugawa. Ba a san ko naira kowa. Hatta da likitoci, mun yanke shawara za mu ɗauki kamar likita guda shida wadda za ta ba da kati, da kuma wanda za su zo su tambayi rashin lafiyar ka, a duba a tabbatar da rashin lafiyar nan haka ne, sannan da wanda zai ba da magani, da kuma wanda yan ruwa ne ko allura, kuma da wanda za su yi allura. Wanda za su ba da magani muna son kamar mutum biyu suna cikin shago, irin masu kula da sa ruwa da allura su ma kamar mutum biyu, masu binciken lafiyar mutum su ma kamar guda biyu, wanda sai suna tantancewa lallai da rashin lafiya, sannan su rubuta takarda su miƙo ma shi wanda a cikin kemis, da an miƙo ya san abin da zai ba da. In kuma allura ta za a yi ko sa ruwa, kuma da an ce za a samu mutum ruwa ko allura, ga shi ma wuri nan da aka tanada. Sai dai kuma akwai wani sharaɗi a kai, akwai tsarin da muka yi a kai. Duk wanda adda mara lafiya, ba wai ba za ka zo takarda ba ka ce ga takarda an rubuto min daga asibiti a bani magani, ba za mu ba da ba. Ko ka ce ina da mara lafiya a gida a bani magani iri guda kasa, ba za mu ba da ba. Abinda muka yarda da shi, in kai ne a baka lafiya, kawo kanka, ko kuma a ɗauko mara lafiya a zo da shi. Idan aka ɗauko mara lafiya ma ga ya tabbata ba bai da lafiya, bayan mun sa mai ruwa nan, za mu iya ba da ruwa da allurori ma wanda za a ta gida a cigaba da amfani, ba wai na kwana guda ba. Amma matsala ta ƙarya, ko ka ce a ni ba zan iya zuwa mara lafiya ba, ga dai takarda ana bani, gaskiya ba za a yi haka ba. Shine dokanmu, kuma shine tsarin da muka aza likitoci a kai. Kuma wannan abin da kai ga mun aza a kai, idan mutanen Jega suka yi haƙuri, in Allah ya da yadda mutane suka ganin mun ɗauko babbar rigima, ni ban ɗauke shi rigima ba. Na ɗauko rigima da ta yi wannan, kuma na yi ta kuma ta wuce haka nan. Ina ba da sanarwa duk faɗin jihar Kebbi, kuturu, gurmu, makaho, kurma, maraye, duk mai buƙatar kayan sallah ya zo in bashi. Ban taɓa kasa ba. Shekara 16 ina wannan abin, wanda za a zo a yi taro sai mun yi kwana kusan 10 wani abu kullum ana yi. Mutanen Jega a yi nasu, mutanen Kalgo, Aliero, kaza su ma a ci garar za ku taho. Haka muka baku a fam, kuma babu taron da muka yi wanda mai martaba Sarkin Kabi bai taho ba. Sannan kuma wasu mata su kuma in ban mu mata na can su. To kaga irin wanka taro mu mun saba, mun san dai in za a bi tsari kamar yadda muka ce, to zai amfana. Ba kaya ne na siyasa ba, ba kaya ne wanda wani ya kawo balle ka ce bari in shi ko a saka ya ƙare. Ba haka aka nufi ba. Wannan abin da muka nufi don ya amfani marasa ƙarfi, wanda a talaka bai zuwa asibiti. Kai har da ma mai kuɗi, in ka yi kowa kuɗi garin je ka ce ka taho nema baka zami. In ka yi kowa talauci kuma da ciwon ka kace baka buƙata zaka ta asibiti, ba za mu tare ka ba. Kuma in ka taho da rashin lafiyar da mu ba mu da irin wannan bagan, za mu faɗa maka gaskiya ba irin kalar muta ba. Eh, wani eh a ta zuwa asibiti ta gaba, mu maka addu'a zuwa gaba.
Duba da kuma la'akari da cewa waɗannan magunguna da aka so suna da yawa, kamar yadda aka yi bayani akwai wasu a ajiye. Shin wani irin ka'ida ko kuma hanya kuka bi wurin ganin cewa ba ku samo magungunan da sun yi kusa lalacewa ko kuma sun lalace ba?
Lallai babu maganin da muka sai, shi yasa an ce da tsarin likita muka yi abin. Duk maganin da muka tai saye Kano, likitan nan ban sai ko ƙwara guda da hannuna ba. Wanda ya san aiki, ya san kanshi, sana'a shi ta shi na kira ne shawara shi na ce ina son magunguna. Duk maganin da a cikin shagon ga, insha Allah babu wanda a ƙasa ga shekara 3 zai lalace. Saboda sai an duba date ɗin shi, dan ba za mu ɗauki magani na ƙwarai mu maganin ba kamata a duba a ce ya expire na. To ba za mu yarda da wannan ba. Shi yasa gani a cikin shagon ma da AC da wasu abubuwa, duk abin da ka san sanyi da wasu abubuwa, muka bi matakin yin haka nan. Da haka duk maganin da a nan babu wanda zai lallace ƙasa ga shekara 3. Sannan muna yi muna kula da kalan magani, ba wai za mu ta ɗauko wani magani muna ɗora bisa wani magani ba. Duk maganin da muka san cewa ƙila sauran shekara 2 ko 1 ta ƙare, za mu yi ƙoƙarin mu ga ya ƙare kafin a yi wata oda kalar shi. Idan muka ce za mu riƙa da ya kusa ƙare mu ɗauko wani mu haɗe da wannan, to kaga wani ma zai expire ba mu sani ba. To don haka duk abin da ka sani muna kula da date ɗin shi, da yaushe aka yi shi, da yaushe zai ƙare. Lalle mun bi wannan tsarin saboda kai ya zan an yi abin da zai cutar da al'umma a kai. Ni duk abin da zan yi gaskiya sai na tabbatar da na tsara ina da abin yi. Kamar da ganin shi wannan maganin nan, tsakani ga Allah ban sa ran daga nan har shekara 4 ya ƙare.
Ba wai abin da a cikin shagon ga maganin da gare mu a je, in dai rashin lafiya za a zo ansa, ba dan a zo a zalunci ba. Za a bi ka'idar da muka ce a zo a ansa, a zo a ansa mara lahiya da mai lahiya, mara lahiya da wanda ya kamata a bi layi a ba kowa. In Allah ya da maganin da gare mu nan da sito, in Allah da mata nan daga nan zuwa shekara 4 a ce magani ya ƙare kwata-kwata, in Allah da ba zai ƙare ba. Sannan kamar likafani da gani shi ma da aka yi ma bani akai, muna da likafani a yanzu haka sama da na mutum 27,000 da wani abu haka muka lissafa. Zuwan mai martaba Sarkin Kabi ya zo ya ganin mu idan shi ya mamaki bisa ga in wanga likafani har ya ce to inda ba Jega za a rufe ba ana tawa da wanga abu. To gaskiya likafani ina sa ni har in bar duniya, kila sai na bar duniya na bar shi. Kuma na shaida ma iyali na, ko na mutu na bar duniya, na hane su da a ɗauki yadi guda a saida, a bar ma al'umma su yi amfani da shi. Wannan shagon daga gani sayan shi ne da kuɗi na, kuma na faɗa wa mutane ko na bar duniya na bar shi zama hukusi. Ko da su ɗiyana ba su iya yi, ba a rasa wani mai kuɗin da zai iya zuwa ya ci kuma daga wata taimakawa inda ga wuri matattara ne. Na bar shi bicin gadon ɗiyana, na bar shi a zaman hukusi. Ko da bayan raina Allah ya ɗauki rayuwata ɗiyana ba su iya yi, to in Allah zai ba a rasa wanda zai ci gaba da yin wannan abu. Akwai sana'ar tamu ta lemu, 20,000 na sana'ar ta. Akwai sana'ar dabino, 20,000 na yinta. Akwai kayan yara wanda na yara, 20,000 na yinta. Akwai abubuwa da yawa, sana'a kankana, gwadda, milo, menene, ga sunan sana'o'i na ƙananan sana'a. Ko kaɗan ne ka taimaka wa matasa sai a tashi a ta zuwa sana'a. Amma kai kana da arziki Allah ya baka, ta yaya kaka tunanin da cewa za ka zo ka kwanta gidan ku lahiya? Ina dawo a matsalar tsaro na. Gwamnati take ta tunanin da cewa za ta kawo maganin tsaro, za ta yi tsaro, za ta yi tsaro. Wallahi ba gwamnati ta iya kawo tsaro a Najeriya. Idan gwamnati ta so ta kawo tsaro, to a koma gefen masu kuɗi, ita ta zo ta sa hannu kuma a jawo masu kuɗi. Ko wannan masu kuɗaɗe su koma shiyar su, su taimaka ma zawarawa, su taimaka ma 'yan mata, su taimaka ma samarin da a shiyar nan. Shi yasa ga yanzu in barayi suka shiga gidan mai kuɗi, ya ta kuwa yana waje ba mai hitowa taimaka mashi. Za ka wuce da kaji, za ka wuce da nama, za ka wuce da kwai, za ka wuce da madara, wa za ka kai ma? Ɗiyanka. Sallah ta yi, ɗiyanka sun hito cin sutura, ɗiyan maƙota babu sutura. Ta yaya za a su taimaka maka? Wallahi wani ma ɗan uwanka ne inda zai zama ba wai dan dole dole ne ka sa mutane su zama informer. Ka tashi baka da ko sisi, mataka da tsohon ciki, babu abin suna, ɗiyanka an koro su da makaranta, jiya an kwana ba a ci abinci ba, yanzu kana jin yunwa. Ya ba mu da ko naira, tsirara muka taho. Allah ya ba mu dukiya, me suka ba mu sha'awa za mu riƙe? Wallahi babu wanda za a sa da ko naira. Da haka ina kira ga masu kuɗi, kuɗaɗen da kuka sa bankuna, abubuwan da kuka hidda mana kuɗaɗe a Najeriya kuka kai su waje, a dawo da su a taimaki al'umma. Wallahi da an taimaki al'umma, ba sai an sa jama'an tsaro ba, ba sai an sa komai ba. Wasu talauci ne da masifa da ya za a yi. Yau mutum nawa mai kuɗi, ɗan uwanka sama da 50 ya kwana bai ci abinci ba, maƙocinka da yunwa. To ya za a taimaka maka? Ya za a ba za a kidnapping ba? Ya za a ba za a yi sata ba? Ya za a ba za a shiga Boko Haram ba? Wallahi yana kira ga gwamnati, ba za su iya kare matsalar tsaro ba sai an jawo masu kuɗi, an masu wa'azi da malama, an tunatar da su Allah, sun tau sun fidda kuɗaɗe sun taimaka ma al'umma.
Daga bisani dai mun ziyarci masana'antar Tukur Wasoso, inda yake gudanar da sana'ar tashi ta sayar da lemu. Kazalika ya ba mu tabbacin cewa ya fara sana'ar ne tun ana bashi ƙwarorin lemu yana yawo a tire, har Allah ya kawo shi wannan mataki da yake taimakawa al'umma. Daga bisani dai Wasoso ya yi ƙarin haske tare da kira ga matasan jihar Kebbi da su tashi tsaye su kuma mai da hankali ga ƙananan sana'o'i domin su taimakawa kansu tare da al'ummar baki ɗaya.
Kamar da gani, wannan kasuwa ce kuma babbar kasuwa ta lemu a Jega Local Government. Kuma wannan kasuwar tana da reshe daban-daban. Tana da reshe na farko a cikin garin Birnin Kebbi, tana da reshe na biyu a cikin garin Argungu, tana da wani a Koko, tana da shi a Yawuri, tana da shi a Zuru. Wannan wuraren da na faɗa muku guda biyar su ne manyan resunan kata. Sannan wannan sana'a wadda gani ta lemu ita ta sana'a ta, kuma ita ta aka san da ita, kuma ita ta naka yi, kuma har yanzu ban bari ba, kuma da ita ta naka alfahari da ita. To da yake kamun tambaya wadda duk ɗan lemu ya san da ita, kuma da mai shan lemu. Shi lemu, wannan lemun da gani ya shigo daga baya, bayan shekara 22 zuwa da uku suka wuce. Asali an samu da lemu na Yarabawa wanda aka tawa da shi na ɗan kwalla. Sai ga wannan lemun bayan shekara 22 da suka wuce ana ce mai lemun Benue. Ana ɗauko wannan lemun daga Benue. Kuma shi wannan lemun da wanda aka ɗauko daga Benue, wanda wani kan lemu na wanda yana yi yana wannan kalan in ya shigo ya ƙare, sai wannan ya shigo ya ƙare. Kamar wannan lemun da aka gani shine asalin lemun da aka ce ma lemu ɗan Malaysia. Shine wanda mutane da yawa sun san shi, wanda a kakashi ta muke yanzu.
In ka lura, can kwanakin baya lemu ya ɗan yi tsada, amma yanzu kaga ya sauko. To wannan lemu shine aka ce ma lemu ɗan Malaysia, yana fitowa da sauƙi. In ka lura yanzu duk inda aka sayar da wannan lemun ba zai wuce ₦20 ba, wani wuri biyu ₦50, wani wuri uku ₦50, akwai masu cewa har uku ₦100, amma ba kowa ba. To wannan lemun shine lemu ɗan Malaysia. Idan ya ƙare yana irin wata 4, wata 3 da rabi zuwa ga na huɗu sai ya ƙare. Ba zai ƙare ba sai wani lemu ya shi wanda aka ce ma lemu Ibadan. Shi kuma yana kunnuwa, wanga zai ta ƙarewa, wancan ya fito, sai a bar iba wanga, sai a ci gaba da iba wancan. Shi wannan lemun Ibadan to shine ya kai yana ƙara kuɗi, zai fito da farashi mai sauƙi kamar yadda wannan ka fitowa. To ko da zai zo shi kuma ko shi yana ƙara tsada, yana ƙara tsada. To shi ma wannan lemu lemu ne wanda zai iya zuwa ya tsada bisa ga fiye da wannan. Ko da wannan lemon zai ƙare, akwai lemon da aka ce ma lemon damuna, shine lemon da ya fitowa lokacin azumi. Za a gan shi ya fi kowane lemu ruwa, kuma ya fi kowane lemu zaƙi, kuma ya fi kowane lemu rashin ƙarfin fata, yana saurin mutuwa. To wannan lemu shi ya fi kowane lemu tsada kuma ya fi kowane lemu daɗewa, da yana iya wata 6 shi ana iba shi. To wannan lemu shi aka ce ma lemon damuna, shine aka ka ganin wannan lemon da ya ƙare shine asalin wancan lemon da ka faɗa ma lemon damuna. Za ga ya tsada sai da ya kai har kusan ma ɗa guda ana sayar da ₦100, guda uku jaka guda. Wannan ba daga yanayin masu kawo lemon na ba, daga yanayi ne na inda aka ɗauko lemon. Yanzu wanga lemon da aka saida biyu ₦50, ko ana saida har uku biyu ₦50, har uku ₦100, ba wai lemon a da tsada ba. In ba dan yanayin tsadan mota ba da ta zo, tunda muka sana'ar lemu ba taɓa sayar da lemon gaba ya wuce Murtala. In dai lemu na Malaysia to ₦20 ne, uku ₦50, ₦10. Amma bana saboda tsadan mota, mai ya ƙara tsada. Da muna ɗauko mota ₦900,000, yanzu muna ɗauko mota ₦1,700,000 da 800,000. Kaga mota ta kusa linka. To wannan kuɗin da aka ƙara wa mota su ne za a ƙara cikin wannan lemun, sai ga lemun ya ƙara tsada. Amma har yanzu wanga lemun bai kai tsada wancan ba, har da ƙarin farashin mota da aka samu. Na samu nasarori gaskiya da yawa. Ƙalubale ba za a rasa su ba. In Allah ya kawo mana ƙalubale, dama da yake duk mai addini sai da kaddara mai kyau da mara kyau. To dama kuma ba za a ɗauki cimma nasara ba. Duk wanda ya cimma nasara sai ya samu ƙalubale daban-daban. To irin wannan ƙalubalen da muka samu daban-daban, mu mun watsar da su ma, mun ɗauke su wani mataki ne na nasara. Amma nasarorin da muka samu daban-daban, na farko ba zan manta ba, tun ana kira na azaman tallan lemu a kai. Na dawo ina siye in zuba ga tebur. Na dawo ana kawowa in sai guda 10, guda 5 in saida. Na dawo ana tahowa ma a bani mota in yi tallata. Har ya kai ga ina ba da kuɗi in te in yo shi. A hali yanzu magana da aka yi, ni ne mataimakin ciyaman na jihar Kebbi baki ɗaya, assistant ciyaman kenan. Abin na biyu kuma ina da kujera Kebbi, Sokoto, Zamfara a mataki na ƙasa kenan. To kaga wannan duk mataki ne nasara. Sana cikin sana'ar lemu na zo na yi aure har guda huɗu, duka mata na suna nan. A cikin sana'ar lemu na zo na haihi ɗiya har guda 34 masu rai, wanda shine na kama alfahari da shi in ce duk Najeriya ba a samun yaro wari na mai yawan ɗiyana. To na tara, ina da ɗiya masu rai ɗa 34, ina da ɗiya mata guda bakwai, ina da ɗiya maza 27. In aka game su ne guda 34. A cikin nasarorin da muka samu a wannan sana'ar, ita ta ƙarƙashin haka muka taimaka mutane daban-daban. Na buɗe shaguna daban-daban na sana'a. Na buɗe shago na sana'a kayan kwalliya na mata, irin sarƙoƙi, kayan shafe-shafe, turaruka. Na buɗe shago na kayan jarirai, na buɗe shago na waya, na buɗe shago na dissa, na buɗe shago, har ma na koma ina sayan motoci da kuɗaɗe na masu yi mana wannan aikin sana ɗaukowa. To muna sana'o'i daban-daban, mun ga ma za mu iya ganin hili mu saye mu saida domin a ci riba. To kaga wannan sana'ar ni ba zan iya kawo ma irin nasarorin da na samu game da wannan sana'ar ba. Don haka gaskiya na samu nasarori kala daban-daban a cikin wannan sana'ar. Na taimaka, na taimaka, na taimaka, na tai umara, na kai uwata, na kai ubana, na kai ƙannansu, na kai matana duka, na kai ɗana, har na kai wasu surukaina, har na fara cika wasu a tai. To don haka ni ban cewa shi yasa wannan sana'a da gani, duk wanda a wannan wurin babu ɗan mai kuɗi a cikin sana'ar lemu. Duk wanda ya gani gidan sana'ar lemu, wala ɗan talaka na. Babu wanda ya tashi ya ga gidansa a kuɗi da kuɗi. Duk wanda ga yana da kuɗi ba zai taso ya zo nan ba. Asali kamar na faɗa ma, ana tasowa daga tallan lemu har a dawo ga wannan matsayin ga mutanen da Allah ya ɗaukaka. To shi yasa ga cewa mu wannan gungu ne na talakawa. Kuma yadda wannan sana'a take, ba mai tasowa da gidansa da naira guda. Za ka taso baka da ko sisi, ka taho wannan wurin, in mai ɗaukar buhu lemu kake, ka wanka a tebur, bashi za a baka. In wanda za ka ɗauka ne ka bar gari ka ta irin Kangiwa, Kamba, haka ma tsallaka Nijar, bashi za mu baka. Wani ma sai mun baka bashi, mu baka kuɗin mota, aron kuɗin mota. Sai ka dawo ka ba mu kuɗin mota kuma ka ba da lemu, ka ba da kuɗin lemu, kuma gobe a baka. Kenan abin da ka so gane, in ba masu zuwa siyo lemun ga da kuɗi ba, wannan sana'a ana shigo ta ba da jari ba.
Yau in kana so ka shigo sana'ar lemu, ba ka san jarin ko naira 10 gare ka. Abin da aka so dai ka shigo da gaskiya. Idan an ba ka saida, ka kawo kuɗin mutane, za kowa na maraba da kai. Shi yasa mu ga hanyoyi na wannan sana'a, sana'a ta mai wadda gwamnati ma ya kamata ta duba ta. Bai ebe ma kowace kalar sana'a ba, babu wata sana'a wadda ta yi wannan sana'a yawan mutane. Fara tun daga direbobin da ka ɗauko ta, masu sabkalan da ka sauke kaya, leburori kenan, masu ɗauka su te su kasa, 'yan talla da ka talla, direbobin da ka ɗauka su watsa a ƙauyuka, mutanen da ka hita su te Nijar. Yanzu inda a ce irin da safe na ka zo wannan wurin, karanci a wannan faɗin wurin kana ganin mai sayan lemu sama da mutum 250 ko 300. To amma yanzu ka kowa ɗauka ta wurin buɗe abinci. Yaran da gani nan irin masu ɗan tabage ne da masu kawo sana'ar ruwa ko awara ko wasu abubuwa na ci wanda ba su iya sai da ba su wuce gida ba.
To duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Matasa Ku Kama Sana'a. Don haka muke roƙonku da ku ci gaba da danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. A madadin abokan aiki na na sashen shirye-shirye na tashar IMS Online TV, Khadija Hussaini Digi, Ahmad Abubakar Ɗandare, sai kuma ni Yahaya Abubakar da na jagoranci gabatar muku da wannan shiri ke cewa masalam.